Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. A baya mun tsaya inda tafiya nake ina jefa ƙafafuwa na har na kusa shanye kwanar gidan Amadu. Naga dacewar zuwa na gidan Inna dan na faɗa ma my uncle abin da ya faru. Haka kwa na ɗau na dawo baya na isa gidan su Amadu. Tun a zaure na jiyo murya Hafsat da Inna na ta dariya. Laɓa ba halina bane, amma na ga dacewar tsayawa na yi laɓan ko na samu wani abu wata rana ya min tasiri. Inna, kada ki damu, ni dai fata na kada ki bari Ahmad ya ce zai maida Huwai ɗakinta, don iyayenta tare yake da su sosai. Sannan ana gama aure na da shi ki raba shi da kaf ahalin Huwai. Idan ba haka ba sai ta zame maki ƙadangaren bakin tulu wallahi. Ke dai na ɓata bakin ki yarinya. In dai za ki sayo min kaji ki dafo min su da shinkafa kullum mai jar miya, ai ba mai jin kanmu. Shewa na jiyo sun yi kamar ma da kashewa. In dai wannan ne damuwarki, an yi maganin ta, har kuɗi zan sa ya baki ki fara sana'a. Ya sha faɗa min wai ce ke hana sa baki jari, wai kin tsufa sai son kuɗi kamar tsohuwar jawara. Na ce ba ta yi ƙarya ba, sabuwar bazawara ce. Inna ta lailayo wani uban ashari ta maka mun. Bar 'yar banza yanzu ai na ga inda za ta Bar 'yar banza yanzu ai na ga inda za ta dan dawowa ta kenan daga gidansu. Ina ta kuka na ce ta zazzage ni don kawai na je kai mata kayan faɗa kishiya. Baki ga yadda iyayen ke ban haƙuri ba. Uban ya ce bata da mu take magana, in dai ta sake ta bar gidan yaron kirki kamar Amadu, na sallama ma duniya ita wallahi. Na haka kike burge ni, Inna Amadu. Hakan shine sunan da Hafsat ke kiran Inna dama. To ke ba uwarki bace kenan, Hafsat? Ganin zawo na niyyar kama ni don ruɗuwa na faɗa gidan da sallama ta. Ganin ni ce ba wadda ta amsa min sai ma harara da kallon kyama da Hafsat ke bi na da shi. To uwar kishi, yanzu uban me kika zo yi nan gidan? Ko ka biko kika zo? Don an faɗa min wasu matan daɗin aure ke sa in an sake su su je biko ba su bari a je a mai da su. Wata matsiyaciyar dariya Hafsat ta saka. Inna, kin san ko abin da ya kawo ta kenan, amma ba ta labari ita da komai gidan Ahmadu har abada. Ba don kunyar ubanki da uwarki ba da uku zan saka yayi maki ringis, amma biyun ma ba laifi, ki je ta isa. Yau dai ya kamata na fara ɗaukan mataki kan iskancin da Hafsat ke min. Cikin tafiyar isa da takama na idda isa gunsu. Na kalle su na yi dariyar manya masu hankali na ce, Hafsat kenan. Aka faɗa maki na yi takaicin barin gidan Ahmadu ne? Bari na gidan Ahmadu tamkar samun damar shiga aljannar duniya ne. Ke dai da kika gama bashi kanki a titi ya gama sissike ki, ki je ki ta kaya. Na sake gyara tsayuwata. A tunaninki ke kaɗai Ahmadu ke bi, Hafsat? Idan kina da wannan tunanin ki yi gaggawa aje sa. Dan Ahmadu karuwansa yawa ne da su. Ke ce dai ya ga ya kamata ya kawo don ki ci gaba da tarbar masa su idan ya kawo. Ina taya ki murna. Na juya gun Inna da ta yi muƙus don ba ta taɓa ganin na mai da magana ba ko na ɓata rai, ko da yaushe cikin kuka da damuwa nake a tsorace kamar ɓera ya ga mage. Inna, ke tsohuwa ce, ba zan iya zagin ki ba ko aibata ki ba. Amma na sani kin janyo wadda wata rana za ta yi maki mugun duka har ta ja ki waje. Ɗan da kike taƙama ya dawo ya rufe ki da faɗan kin cika shiga sabgar yara. In dai muna da rai za ki tuno haka. In dai muna da rai za ki tuna haka. Kaf sun yi ƙasake suna kallo na suna raba idanuwa. Ko ban faɗa ba Hafsat na san maganar matan Ahmadu ce ta razana ta. Ita kuma Inna maganar sakayyar da Hafsat za ta yi mata take tunani. Na bar ku lafiya. Amarya, ki gaida angonki. Innanmu, na bar ki lafiya. Na juya na nufi ɗakin ankul da na gani buɗe.
Sai dai me zan gani ni Huwailat? Cikin matuƙar mamaki na idda shigewa ɗakin, kwance male-male yake. Ya dage yana ta kallon bidiyo na BP, abin bakin gani. Ya riga ya yi nisa, bai ma san da shigowa ta ba ɗakin. Ankul na dage iya ƙarfina na kira sunansa. Cikin borin kunya ya nemi remote don ya kashe, amma ya kasa kashewa saboda ga alama ne masa zuwan bazata ne wanda san bai zata ba. Ganin ya kasa kashewa ne na zara soket ɗin kayan kallon. Ki yi haƙuri, na ga kamar ranki bai so ba, zan sake ba insha Allah. Kasa magana ne dan sai na ga abin wani bambara kwai, namiji da suna Hajara. Cikin sanyin jiki na faɗa masa Ahmadu ya sake ni, amma ban san ko nawa ba ne sai yanzu a gun su inna. Shi ma dai na ga jikin nasa yayi sanyi dan bai so na iske yana kallon wannan ta'asar ba ga dukkan alamu. Ganin muna zaune kurame na miƙe na ce zan tafi gidanmu. Sai na ganka. Sannan Ahmadu ya kwashe takarduna ya salwantar. Ganin na zama surukarsa na fice na nufi gidanmu da salatin fiyayyen halitta a bakina. Tun da na shawo kwanar gida na hango Baba da su Abba har ma da Ahmadu zaune kamar da waɗanda suke jira. Sosai na dage duk addu'ar da ta zo bakina, cikin ƙarfin hali da na zuciya na dumfafi gidanmu kai tsaye da 'yar jakar kayana. Turus na yi ƙofar gidan don ganin yadda Baba ya yi huf ya tokare hanyar shiga gidan. Su kuma su ya Abba da ya Malam kowa da belt ɗinsa na duka. Tabbas na ji ragargazar zuciya, amma ina zan dosa da ya fi gidanmu? Ban bari tsoro ya yi tasiri a zuciyata ba, na runtse idanuwa na zan shige ta gefen Baba. Tas kake ji ƙaran marin da Baba ya wanke min fuska da shi. Ban faɗa maki ba kada ki sake ki nufo gidana idan kika kashe aurenki ba? To yau za mu yi maganin mara jin magana. Ya kalli siya Abba ya daka masa tsawa, jiran uwar me kuke da ita ne? Ban ankara ba na ji ruwan bel ta ko ina na sauka a jikina. Amma ni dai fata na su bari na shige gidan mahaifina ko da za su kashe ni ne. Kafin ka ce me ya ƙofar gidanmu ya cika tam da mutane. Ana ta janye su ana ba su haƙuri, amma kamar zuga su ake. Baban su Habib da ransa ya ɓaci ya dubi babanmu, yanzu Alhaji Abdullahi banda ikon magana akan yaranka ashe. Cikin ɓacin rai baba ya maida masa, na yi matuƙar nadamar saninka da maƙotaka da kai. Dan tarbiyyar yaranka ce tas mataccen yaron Habib ya koya mata. Nan da nan faɗa ya so ya koma tsakanin baban su Habib da babanmu. Ni kam na samu da ƙyar na faɗa gidan, jikina kace-kace da jini, ga wani wahalallen zazzaɓi da ya rufe ni. Hannuna na dama har ya kumbura, na san ƙila sun karya shi. Maza maza ki bar gidan nan bankaɗaɗɗa watsatsa. Ni kam na yi nadamar haihuwar ki Huwailat. Tashin hankali na saka dariya idan yayi yawa ashe. Ban san sanda na kece da dariya ba. Mama, kada yake min baki, ni dai Saliha ce. Sannan na tsantsa Allah ya baki. Ban san ta iso kusa da ni ba sai da na ji ta ɗora da duka na kan na siya Abba. Tsabar tafasar zuciya da yanda nake jin zugin zuciyata yasa na yanke jiki na faɗi a gun. Ban san yadda aka yi ba na ganni kwance gefen gidanmu da jakar kayana. Tsabar ciwon kai ko idanuwa na da ƙyar nake buɗe su. Ganin yara sun yayyabe ni yasa na tattaro sauran juriyata na miƙe na nufi gidan kakana ina jan ƙafa don na san ita ma ta samu rabonta. Sallama ne a galabaice na zube ƙofar ɗakin kakata na saki kuka mai ban tausayi. Allah ya kyauta maki, ke kam baki ji daɗin halinki ba wallahi. Kukan uwar me kike mana yanzu? Ƙarya dai kike kice saboda mutuwar malam ne kike kuka. Sai Allah ya muku hisabi ke da bawan Allah nan, ko shakka ban yi baƙin cikin ki ya kashe sa, tunda ya dawo gidanki yake cikin damuwa da tashin hankali. To ya mutu kin huta, sai ki tashi ki bar masa gida sha'ira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kawai kalmar da bakina ke furtawa. Maza ki tashi kafin na sa a yi maki dukan marasa kunya. Dan Allah kaka ki yi haƙuri, wallahi ba ni na kashe shi ba.
Ina ma a ce ni ce ma na mutu, tabbas da na fi kwanciya hankali. Kaka, kada ki manta soyayya ta da kakana. Kawai na haɗu da jarabawar rayuwa ne ta hanyar mugun miji da na aura. Kif kaka ta buge min baki. Dan gidanku mijin naki kike zagi? Bawan Allah, bawan Allah daman ya faɗa ai. To wallahi ba zan zauna da ke ba a gidan nan. Sai kin bar sa kin je gidan ubanki can ki yi ta iya shegen ki, ba dai nan ba. Na buga na raya amma kaka ta hana ni zaman mata gida. Don haka na yanke shawarar kunna waya ta ƙila na samu na kira ya Mustapha. Sai dai mu yi waya ta ce ɗauke ni inda kika aje ni. Ba waya ba labarinta. Ga kaka da ta kai ga miƙewa tsaye, ga alamar abin duka take nema. Haka na jawo jikina duk ciwo na fito gidan ina tunanin inda za ni in zauna ni Huwailat. Allah, kai kaɗai zaka iya kawo min ɗauki a duk inda na samu kaina. Ya Allah, ka sa na mutu ko na huta da baƙar rayuwar da nake yi ta gararan ba. Pretty, me zan gani hakan? Wani mara imanin da tausayi ya yi maki hakan? Tabbas ba zan ƙyale kowaye ba. An zo gun da zan fito na fito da duk uban da ya ja da ke. Kuka ya ƙwace min mai tsuma zuciyar mai sauraro. Uncle, kowa ya kore ni. Duk inda na je yau ban da wajen da zan zauna. Insha Allah Pretty, zaki samu gun da zaki zauna, in dai ina raye zan kai ki gun mahaifiyata, yanzu kuwa tana aure a garin Sokoto ne. Sosai na ji sanyi a raina. Haka ya kai ni gun mai gyara aka gyara min ƙafa da hannuna. Muka biya gidan abinci ya sai min, amma na gaza ci, ko ruwa bai haɗiyi ta daɗi a bakina ba. Sai da na ga ya damu ƙwarai sannan na ɗan tsakuri abinci na ce masa mu tafi. Don wallahi na tsani garin gaba ɗaya, so nake na bar sa bari na har abada. Dan ya bar ni ya je gida ya ɗauko kayansa muka nufi tasha cikin tsakiyar rana. Mun ɗan jima sannan motar mu ta tashi, ga zazzaɓin da ke da gargazar jikina tun ina daurewa har Uncle ya fahimta. Janyo ni jikinsa ya duk da akwai mutane a motar ya ci gaba da min sannu akai-akai. Da ƙyar bacci ya share ni a jikin Uncle wanda zafin jikina ya ba nasu zafin sosai. Ji yake da yana da hali ko dama da dama ba abin da zai hana ya maida ciwon jikinsa. Yusuf tunda motar ta ɗaga gabansa ke faɗuwa sosai. Dan ya san halin mahaifiyarsa, idan ta so mutum zai ji daɗi, idan kuwa ta ƙi mutum ya bani. Fatan shi ta amshi Pretty da hannu biyu. Idan ta kore su tabbas sai ya fi Pretty shiga matsala. Ka manta maganar aurenka da Maryam ne? Wata zuciyar ta sanar da shi. Zufa ta yanko masa, tabbas ko mama ta bar shi da Pretty Maryam za ta sa ta kore ta. Saboda gida ɗaya suke, Maryam ɗiyar mijin mama ce. Allah gatan bawansa. Sai gab magariba muka isa, wanda na yi bacci har na ji ba daɗi sosai. Keke napep muka hau daga tasha zuwa gidan su Uncle. Ƙofar wani babban gida muka tsaya mai kyau don ya fi gidajenmu kyau da fasali. Fito Pretty, mun zo. Ban san mun zo ba, na faɗa duniyar tunani. Kamar wadda ƙwai ya fashe mawa haka nake takawa har muka isa gate ɗin gidan. Ya buɗe min muka shige. Kai, wa nake gani kamar Yusufu? In ji wani wanda ko tantama ban yi mai gadin gidan ne. Cikin dariya suka gaisa da Uncle, ni ma na gaida sa muka durfafi cikin ƙaton gidan. Wani haɗaɗɗen falo muka shiga wanda wani matsiyacin sanyi da ƙamshi ke ta rito cikinsa. Abinka ga mai ciwo, dandanan na fara kyarma. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.